Wannan aiki da muke so mu gabatar muku tana buƙatar ƙarin bayani kafin mu faɗe ta a dunƙule. Domin aikin hanya ne wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya bada ita a cikin shekarar nan ta 2024. Aikin hanya ne ko mai abin ban mamaki. A wannan karo mu da muke ɗauko rahotanni kan ayyukan da mai girma gwamna ya gudanar a faɗin jihar Bauchi, wannan aiki ya zama mana gagara badau. Domin aiki ne wanda ya zo a kan wani gaban da mu ma mun ƙalubalanci kanmu. Mai kallo da sauraro, aikin hanyar da aka ba da shi daga ba da shi zuwa yanzu ya gama daɗewa ce wata 3 ko wata 4. Amma da muka zo daidai wannan gaban kan hanya, sai muka ga hanyar ne yana buƙata sanar da mutane ma wani mataki yake ciki. Domin aikin hanya ne wanda daga farkon shi zuwa ƙarshensa an masa hanyar ruwa gaba ɗayansa. Wata hanya ne wannan? Ita ce hanyar nan idan mutum ya tashi a cikin ƙwaryar Bauchi, akwai wurin nan da ake bi wanda ake ce daga hanyar nan da ya bi Dolphin na cikin GRA, wanda zai je ya ɓulla da kai can hanyar Wuntin Dada. To idan ka je kusa da kan kwanan da zaka fita, wanda daga ka fita kwanan ne zaka dinga hangen babban hanya da zai ɓulla da kai Wuntin Dada. To hanyar wannan aikin hanyar yana wannan wuri wajen gidan Adamu Soja. Daga gidan Adamu Soja hanyar ne ya ɗauki hanya, ya miƙe ya miƙe, mai kallo da sauraro ka dinga ganin yadda wannan aikin hanya yake. Ya tafi can dungu sai ya dawo ya sake shiga. Bayan ya shiga fa da ya tafi ya sake zuwa can dungu ya sake ɗauka kuma ya rabu ya sake ɗaukan hanya ta hannun hagu. Idan ka biyo hanyar nan kamar yadda mai kallo da sauraro kake gani, ga hanyar ruwa na gefe-gefe, ga gadodi an yi su, ka kalli yadda hanyar nan yake tafiya. Abun ban mamaki shine wannan aikin fa daga fara shi zuwa yanzu muna ganin cewar gaskiya gudun da ya yi don faruwansa. To mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, a gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ayyukan da ya gudanar a jihar Bauchi fa ba za su girgu ba. Ayyukan da ya a jihar Bauchi fa ba za su misaltu ba, domin ga irin su nan wanda muke nuna muku, kana ji kana ganin su. Wannan aiki mu ma da muke bibiya muke ɗaukan ayyukan da mai girma gwamna yake, wannan aiki ya zo mana ma a abun ban mamaki, domin wannan aiki ba mu san ma ya kai ga wannan mataki ba. To a faɗa a cika fa sai mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad. Talakawan jihar Bauchi da masu hannu da shuni da malamai da sauran dukkan wanda Allah ya sa ƙaure yake mulkan su a jihar Bauchi sun faga zahiri, domin in ka kalli jihar Bauchi zaka ga kalolin yadda aiki suke. Daga hawansa mulki a shekarar 2019 zuwa yanzu 2025, a cikin wannan shekara na 2025 da muke magana, akalla a ɓangaren ma'aikatan ayyuka na musamman an samu ayyuka kilomita sama da 2000 da wani abu. To kaga wannan aiki da ta tashi daga wannan wuri da nake gaya muku, wadda idan ka zo daga gidan Adamu Soja ta zaga fasan da ta rarrabu ta raba cikin GRA nan gaba ɗaya, kafin ta zo guda ɗaya daga cikinta sai ta bullo da kai da za ta sadar da kai da Spark, da Spark kuma hanyar da zai kai ka Yalwa ne. Ɗaya daga cikinsu sai ta fito a wajen Hasbal Suit, wanda ita kuma a cikin GRA kafanta ya zo ya faɗo. To akwai wasu rassa fa wa'inda ma ban san sunan wa'innan wurin da hanyar nan za ta fita ba. A taƙaice dai wannan aiki yana kaso 65 a matakin yi, kuma ana ci gaba da yi. Sannunmu da samun mai girma jajirtaccen gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya. Wannan aiki a ƙaramar hukumar Bauchi take kuma tana ci gaba da tafiya.